Zuri'a Biyu, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 85. 45 fa, ba 85 ba. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kai ya ɗago ya ce eh, suna nan. Ya ɗauko su ya miƙa mishi, ya godiya, ya suka fita. Suna satan kallon juna da Hajiya Amina sau uku suna haɗa ido. Ko asibiti ma kusan hakan ne, da ta shigo sai su yi ta yin kallon juna, gaban su na faɗuwa, don haka ma ta rage shigowa wajen shi ita kaɗai. Ƙarshen shiganta ita kaɗai ta same shi a zaune akan darduma riƙe da carbi. Ta nemi waje ta zauna, ta ce ina wuni, ya jiki? Da sauƙi alhamdulillah, ya bata amsa. Ta ce alhamdulillah, ashe ka musulunta, na yi murna sosai. A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba, a wuraren muka dakata ni da ku, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ɗago ido ya zuba mata ido ya ce Mina, baki canza ba har yanzu, kamanninkin nan yana nan. Ta sunkuyar da kanta tana jin wani abu na mata yawo a zuciya zuwa sassan jikinta. Yar ta ji gashin jikinta na miƙewa, da sauri ta miƙe ta ce bari in tafi, Allah ya ƙara sauƙi, ta bar ɗakin. A ranar dukkaninsu ba su yi bacci sosai ba, tun daga ranar ba ta ƙara shiga ɗakin da yake ita kaɗai ba. Shamsuddin ne yake ta zama da shi. Cif na kwance a ɗaki cikin tsananin ciwo, sai juyi yake yi, gaba ɗaya jikin shi ciwo ne. Ƙafan shi tsutsotsi ne ke fita, yayi yamma a wajen har ma yana zuba. Yayi wani kala babu kyan gani, har ya zama ƙasa-ƙasa wani wurin. Ihu yake zagewa yake kurmawa lokaci zuwa lokaci, ga uban yunwa da ya adaddabe shi, ga kuma warin da ke tashi a cikin jikin shi ya gama shige mishi gaba ɗaya. A gigice yake, ya rasa inda zai saka ran shi ya ji daɗi. Hawayen azaba na zirarowa daga idanuwan shi yana sauka akan filo da ya saka kanshi a kai. Sai juya kai kawai yake yana wash wash. Ya wage baki kuma ihu yana jin azabar da cikin da ciwon yake masa, har ma cikin ƙahon zuciyar shi haka yake jin azaba. Idanuwan shi ya fara kakkafewa, numfashin shi ya dinga season. Ya fara shakuwa akai akai, a can kuma idon shi ya kafe, komai nashi ya tsaya cak, gashi babu kowa a cikin gidan. Bai san ma da tafiyan matar shi ba, haka maman shi ma bata san ma da tafiyan ba, ta ɗauka suna nan a tare ne. Cif na nan a kwance kamar matacce, bayan kamar mintuna 10 ya farka a gigice tare da kurma wani sabon ihu da har maƙota ma an ji. Yana farkawa ya ji dama ya mutu ne ma zai fiye mishi wannan masifa da yake ciki a wurin shi. Suman da ya na ɗan lokaci sai ya zame mishi sauƙi, juyawa kai kawai yake cikin azaba yana haɗawa da nishi saboda cikin shi a kumbure yake. Ya tashi ya yi himma ya hana shi sakewa, ga yunwa da ke karkaɗan cikin shi, ga ƙishin ruwa, ga zafin ciwo, ga kafan shi ya fashe yana fitar da tsutsotsi. Babu abin da yake sai ihu da juye-juye. Yana cikin wannan hali har kwana 3 zuwa lokacin gaba ɗaya ya gama zagonyewa, ciwon ya haura har saman cinyan shi, sai tsutsotsi da ke banɗarawa a kan shi zuwa tsakiyar ɗakin suna nan suna ta yawo. Ga baki ɗaya kwana 4 ne ya ce ga garin ku nan. Mutuwan wulaƙanci mai cike da razana da ife-ife, hatta katifar da yake kai ya yayyaga ta da farce. Ya ciccizge gashin kanshi da na gaban shi sai jini ke fita. Yana nan kwance a mace har ma ya kwana ya wuni, gari ya ɗauka da uban wani wari mai gigita mutane, aka rasa daga ina yake fitowa. Sanda sarki ya ba da umarni a je maza a bincika. Suna bin inda warin ya fi yawa har suka isa kusa da gidan Cif, nan suka tararsa mutane a tsaitsaye suna tattaunawa. Ba ɓata lokaci fadawa suka faɗa cikin gidan, ganin gawan Cif a wulaƙance ya kumbura har ya fashe, tsutsotsi sun cinye kusan rabin jikin shi. Da gudu suka je suka sanar da sarki. Babu ɓata lokaci ya ba da umarnin a fito da shi a binne kafin mutane su fara ciwo don wari. Haka aka yi a wulaƙance aka binne shi ba tare da wani bukin da suka saba ba. Mahaifiyar shi ce kawai ta yi kuka, ba wanda ma ya ji ciwon mutuwan shi a cikin garin. Ɗakin zaure Shamsuddin ya bawa baban Farida. Ɗakin babu laifi, akwai katifa da duk abin da zai buƙata, duk da ya ce wa Shamsuddin baya bukatan fin wata guda a gidan, yana son ya kama mishi hayan gida ko da ƙarami ne. Kullum daga gidansu Shamsuddin ake kawo mishi abinci sau 3 a rana. An fara kawowa daga gidan Alhaji Almustapha ya dakatar, ya ce babu abin da ya nema ya rasa a nan, don haka ma baya buƙata, ya gode ƙwarai da gaske. Shamsuddin ya sama mishi wani malami yana zuwa ɗaukan karatu kullum safe har ƙarfe 9, daga ƙarfe 9 da zuwa ƙarfe 12 na rana. Sannan azahar zuwa la'asar. Satin shi 2 a garin, Dadi ya ce wa Shamsuddin yana neman Malam Abdullahi kamar inda suka fara kiran Emeka. Da yamma suka tafi gidan tare da Shamsuddin.
Shi fa Malam Abdullahi ɗin shine Emeka. Kar ku ji na karanto ku ji wani bambara kwai ko ku ji mutane biyu. To Emeka, duk inda kuka ji na ce Emeka, Malam Abdullahi kenan da ya musulunta. Sanye yake da jallabiya faraƙal, ya saka hula mai kaman an kifa a kai, ya saka farin takalmi hafshu. Ba ƙaramin kyawu ya yi da shigan ba, sai ya dawo kamar ma wani baƙin balarabe. Raman da ya saka ya ƙara yin fari sosai, ga sajen da ya kwanto mishi a gefen fuska, komai nashi a natse yake yi. Bayan sun gaisa sun taɓa hira kaɗan, ya miƙa mishi appointment letter. Cikin rawan jiki ya amsa ya buɗe, hamdala ya fara yi, ya miƙa wa Daddy hannuwa suka yi musaba, yana ce mishi, "Na gode, na gode." Momi ta shigo cikin dogon riga sky blue, ta yi rolling da gyalen kayan, sai ta yi shar da ita kamar ma ba ita ba ta haifi yara biyar. Bayan ta Farida ne da Maman Solo da Blessing sun dawo daga salon, an gyara musu kai dukkaninsu. Maman Solo ta yi kyau sosai kamar ma ba ita ne, ashe dama kyakkyawa ce, tsabagen wahalan cif ne kawai ya ɓoye kyan nata. Haka Blessing babu laifi. Gaban shi Farida ta isa ta zauna a ƙasa tare da kama kafan shi tana gaida shi a natse cikin tsananin ƙauna. Ya kai hannuwa ya shafa kanta yana sanya mata albarka. Ya tambayi ƙannenta, ta ce sun tafi makaranta. Ya ce, "Kefa sai yaushe kika za ki koma?" Ta mayar da kallonta wajen dadinta da yake binta da kallon tausayi da soyayya. Tunda ta dawo yake tsananin tausaya mata, in ya ga inda ta dawo shiru shiru sai ya fara tunanin abubuwa da ta yi going through ne. Ƙila ma ya dawo da ita haka. Wani lokacin har kuka yake yi mata, ya ce, "We are working on it. Ana gama wannan semester ɗin zan koma insha Allah. So nake ma ta koma ba sai an mayar da ita ba. A bar ta ajin da ya kamata, in ya so sai ta rubuta paper ɗin da ta yi missing kawai." Masha Allah, ya faɗa yana shafa kanta. Daga nan dai ta ƙarasa wajen dadinta ta gaida shi cikin kulawa da natsuwa kamar ma ba ita ba. Hannunta riƙe da counter tana tasbihi don bakinta ya riga ya saba da tasbihi, ko babu counter babu carbi ba ta rabo da yin. Ya ƙare mata kallo ya ce, "Ba kya da wani matsala ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Ba wani matsala Daddy, Mommy ta kai mu mun yi shopping, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe." Cikin mamaki da jin daɗi ya ce, "Amin ya Allah, Allah ya miki albarka, ya kawo miki miji na gari." Ta rufe ido don jin kunya ta shiga ɗaki. Maman Solo da Blessing suka zauna suka gaisa, daga nan dai suka fara gaya wa Malam Abdullahi Abubakar alkhairin da ake musu a gidan nan. Maman Solo ta ce, "Alhamdulillah, na karɓi musulunci wannan Juma'a, daga yanzu sunana Fatima." Ta ƙare da murmushi sanda ma haƙoranta farare ras suka bayyana. Wani siririn wushirya ne ya bayyana mai matuƙar kyawu wanda ma ba a ganin kyan shi saboda wahala da azaba da ya saka haƙorinta ya zama kamar taɓo ne da. Masha Allah, ya dinga dai maimaitawa, ya kasa daina murmushi akan fuskarsa tsabagen farin cikin wanda ba zai taɓa misaltuwa ba. Ya ce, "Na yi murna matuƙa, Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Malama Fatima." Ya mayar da kallon shi wajen Blessing ya ce, "Kefa?" A hankali ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Daga ganin kayan jikinta ma ka san babu zancen musulunci, ba kamar Maman Solo ba da take sanye da riga da zani, ga farin hijabi da ta sanya ta suturta kanta. Bai kuma tambayan Blessing bai ce, "It is well." Duka suka miƙe don gabatar da sallar la'asar da bata samu ta yi ba. Oi, da ba su samu suka yi ba. Daddy ya kalli Malam Abdullahi ya ce, "Alhamdulillah, ta karɓi musulunci har ta fara zuwa Islamiyyar matan aure. Ina fata za ka bar mana ita ko da ka koma sabon gidanka ne ko?" Ya sunkuyar da kai ya ce, "Ai dukkaninmu ɗaya ne yanzu." Nan dai Hajiya Amina ce ta fito daga ɗakinta cikin sallama, dama tana shiga da ta ga suna magana ta shige ɗaki don gabatar da sallar la'asar. Ta zauna a kujera kusa da mijinta ta ce, "Barka da yamma, mun wuni lafiya?" Da Hausa ta yi mishi magana don sanin cewa ko da can yana jin kaɗan kaɗan. Alhamdulillah, ya ba ta amsa a taƙaice, idon shi na kan takaddun hannun shi. Ya ce mata, "A taya ni godiya, oga ya sama min aiki a Technology Hospital ɗin garin nan." Ai, bora ba uzubillahi, Teaching Hospital ɗin garin nan. Dama akwai Technology Hospital ne lallai kan. A Teaching Hospital ɗin garin nan, nagode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara rufin asiri. Amin amin, ta amsa idan tana kallon wayan hannun da duk ƙoƙarin basar da zuciyar da take kwaɗaita mata kallon shi. Ba su bar gidan ba sai bayan magariba, a wajen suka ci abinci suka yi sallah tare. Alhaji Almustapha ya karɓi Malam Abdullahi hannu bibbiyu ya sake da shi kamar ma sun shekara da sanin juna. Ranar Monday ɗaya da ya zagayo, Malam Abdullahi ya fara aiki a sabon wajen aikin shi. Sun ba shi gida a cikin kwatas ɗin ma'aikatan, sannan a cikin kwatas ɗin ma'aikatan. Sannan da kayan ɗaki duka a ciki. Bayan da ya iya da Blessing ta biyo shi suka dawo gidan da zama, sai dai kan ba wani mu'amalar aure da ke shiga tsakankanin su kamar da can, dan zaman a kawai dai suke yi tun Zaman da suke lokacin da abubuwa suka wargaje a Shiyalangwa, to irin ta ake yanzu ma. Farida bata fita ko ina daga gida, bata fita ko ina daga gida sai gida. Salon ɗin da suka je da Momi ma takura mata ta yi, ba ta da aikin yi sai sauraron karatun Alkur'ani mai girma ko rera shi. Ko da yaushe za ta kunna a waya ta saka earpiece tana saurara ko kuma tana rerawa. Bayan ta yi sallan asubahi bata koma bacci ba, ƙarfe 6 ta fito tare da Maman Solo, wata malama Fatima ta fara kimtsa gidansu. Abun birgewa, abun ƙayatarwa. Wani lokaci kafin Lare ma ta iso sun gama komai, sai dai kan ta gyara kicin ɗin ta yi wanke-wanke abun da suka bata ta ɗaura musu girki ita da masu gadi da direba. Dawowan Farida ba ƙaramin baƙantawa ma'aikatan gidan rai yayi ba, sun ɗauka za ta takura wa rayuwarsu kamar inda ta yi a da, sai dai abin mamaki gaba ɗaya ta canza kamar ma ba ita ba, kamar ma ba Faridan da suka sani mai cewa a ɗauki abincin da aka kawo da cikin gida a ba bakar dukan gidan batun da su kan ana biyan su salarin su a dafa musu irin nasu. Sai ma jan su a jiki da take yi abun ya dinga ba su mamaki, tun suna tsayawa suna gulmanta har suka daina don sun fara sabawa yanzu dukkanin su ta bi su ɗaiɗai ta ba su haƙuri. Yanzu Lare ba ta da hannun dama kamar Farida, ba kyara ba masifa, sai dai ta yi ta janta da hira in suna wasa har abun ya baka mamaki. Farida har da rungumanta wani lokaci ta yi kwalemar kayanta fiye da rabin, Larai kuma duka ta bama wanda suka fi yawa daga ciki. Yanzu ko a gida Farida ba ta saka ƙananan kaya marasa kyawu, ballantana kuma a ce za ta fita. Iyakacin ta saka ƙananan kayanta, dogon wando da riga, shi ma sakakkiya irin wanda baya danne mutum ɗin nan, wanda sai dai ka kalli mutum yana yawo a ciki kamar in na saka riga ya bin yawa ɗin nan. Tunda ta dawo bata taɓa missing ɗin azumin Monday da Alhamis ba, sai dai in ma bata da lafiya ne ko kuma wani dalilin, ko kuma in wannan baƙon nata ya zo. O baƙo ko mai zuwa ɗin nan, to in ya zo shine yake sawa ba za ta yi azumi Alhamis da ranar Monday ba. Ta saka Fa'iza da Momi sun fara dama, kuma Daɗi yana yi shi kan tun da can. Gidan nasu masha Allah gwanin ban sha'awa, in ta zauna hira da ƙannin nata gwanin ban sha'awa, musamman ma ƙananan nan. Ta ba wa Fada haƙuri sosai, ta nemi yafiyar shi, sai ya zama na kaman ma sun ma fi shiri da shi da duk 'yan gidan, saboda Fahad yaro ne mai son shiga jikin 'yar uwarsa. Wani ranar Juma'a da safe Farida ta yi sallama a ɗakin Momi. Momi na zaune a bakin gado ta zabga uban tagumi, bata ma san da shigowar Farida ba. Sannan ta zauna a ƙasa ta ɗaga ƙafafuwanta kafin nan ta dawo hayyacinta. Yawa ta wayance. Farida ta kuma gaishe da mahaifiyarta ta cikin kunya ta ce, Momi, na zo ne don Allah in kuma baki haƙuri bisa abubuwa da na miki a can baya. Don Allah Momi ki yafe min, na yi kuskure kuma na yi da na sani. Ki yafe min ko zan samu natsuwa. Hawaye ya fara gangaro mata, ta ƙara da cewa na saka ki a cikin kuncin da ni in na tuna sai kunyanki ya kama ni. Kin min ƙoƙari don ganin na zama ta gari, kin yi ƙoƙari kin bani tarbiyya, da a ce na bi abin da kike koya min da ban shiga cikin duk tashin hankalin nan da na shiga ba. Ya ta gari wacce kowa zai alfahari da ita, a haka kika so na kasance. Na tuba Momi, ki yafe min, na yadda da ƙaddarar rayuwana, a haka Allah ya so ya gani, Allah ya saka sai na fito ta sassan Daɗi. Amma ko kaɗan bana da na sanin fitowa ‘yar shi, don yana da hali mai kyau. Ina alfahari da kasancewa ta jinin shi. Ta ƙarashe magana ta cikin murmushi ga kuma hawayen da ya daɗe da fara bin idanuwanta. Mummy ta kamo kanta ta haɗa da ƙafafuwanta cikin so da ƙauna ta ce, komai ya wuce, na daɗe da yafe miki, dama can ban taɓa jin haushinki ba, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Hira sosai suka rinƙa yi, a ƙarshe ta ce wa Farida, ba na son inda kike kasa sakewa a gidan nan sai ka ce baƙuwa, nan fa gidanki ne, kin dawo kaman wata baƙuwa, gaskiya ina son ki dawo kaman inda kike, ki dinga yin komai cikin cikakken iko. Farida ta yi gajeren murmushi ta ce, insha Allah Momi, na gode. Ta miƙe ta koma ɗakinta. Tana shiga ta tarar da wayanta na ringing, da sauri ta ɗauka tare da yin picking, fuskanta ɗauke da murmushi da ita kanta ma bata san lokacin da ta saki wannan murmushi ba. Duk da dai hawaye ne a tare da fuskanta, kuma a can cikin zuciyarta tana jin wani irin suya. Ta ƙara wayar a kunne ta ce, barka da Juma'a mai mulkin zuciyata Farida, mai mulkin zuciyan Farida Almustapha kuma ma Farida Abdullahi. Yayi gajeren murmushi ce, kaga yarinya yar gata mai baba biyu, kai wannan zagi ne. Ta yi ƙasa da kai kamar ma yana kallon ta, ta ce, ka ma manta baba biyu mama biyu? Ya ga Hajiya Amina da kuma Malama Fatima. Iye yarinya kin min wayo, ai Malama Fatima mamanmu ne duka, ko kin manta? Kar ki min Fashin mama fa. Ta ce, duk da haka dai na fi ka gata, baba biyu mama biyu, ga kuma miji na gani na faɗa, mijin nuna wa sa'a, mijin marainiya, miji mai sadaukar da farin cikin shi dannawa. Mai zan cewa Allah sai dai godiya, ya bani duk abin da nake buƙata a rayuwana. Ina son ka Shamsuddin, so mai tsanani, with you zan ƙare rayuwata. Samunka a cikin rayuwana babban abun alfahari ne. Na gode, na gode ƙwarai da gaske da sadaukarwanka a gare ni. Allah ya bani ikon yi maka biyayya har ƙarshen rayuwana. Na yi maka alƙawarin zama mace ta gari a wajenka. Allah ya bar mu tare har abada. Na gode kuma ina neman yafiyanka bisa ga abubuwa da na yi maka a baya. Na tuba, ka yafe min don Allah. Ka ji? Shamsuddin ya kwantar da kanshi a jikin bangon cikin ɗaki da jin daɗi yake yi kamar me. Ji yake kamar ma ƙafafun shi ma ba za su iya ɗaukan shi ba don shauƙi. Ya lallaɓa ya zauna a bakin gado yana lumshe idanuwa cikin farin ciki da tsananin ƙauna. Ya rufe idanuwan shi ya buɗe su gaba ɗaya sun kaɗa sun dawo jajir, ya ce kamar a ce yau an ɗaura musu aure da Farida, an kawo mishi ita, gani yake kamar ma zai nuna mata gatan da babu kowa ba ne zai nuna mata haka. Sai ya mantar da ita wace ce ita a rayuwa, sai ya nuna mata gatan da a da ba zai iya cewa bata samu ba, amma zai nuna mata gatan da insha Allah ba za ta taɓa tunanin ta taɓa zama cikin kunci a rayuwarta ba. Ya kuma lumshe ido ya ce, anything for my princess. Farida, tun ranar da na fara ganin ki na ji duk duniya ba wacce nake so da ƙauna sai ke. Wallahi ko da ba kya so na, zan aure ki in kuma zauna da ke saboda san da nake miki ya wuce misali. Zan iya juran kowane irin abu da zaki min. Ta yi far da idanuwa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, bare zuciya da jikin Farida na masoyinta ne shi kaɗai, babu wani mutum. Shamsuddin, ina son ka so mai tsanani. Allah ya nuna mana aurenmu in tabbatar maka da haka. Sun jima sosai suna waya kafin nan suka yi sallama da ƙyar akan dare zai zo hira. Bayan sallar Juma'a Fatima ta isa gidan su Farida, dawowanta kenan daga Abuja, sun je umra, daga nan dai suka tsaya a gidan yayarta a Abuja. Tana isa gida ta samu labarin Farida ta dawo, ko zama ba ta yi ba ta ɗauki mota ta tafi gidan. Tana shiga a gurguje ta yi fakin ta shiga ciki da gudu tana yin sallama ta shiga ba tare da ta jira an amsa mata ba. Babu kowa a falon, ta wuce ɗakin Farida a guje ta kutsa kai ciki ba tare da ta tsaya sallama ba. Farida na zaune akan gado riƙe da Alƙur'ani mai girma tana karantawa, ta ɗago kai tana kallon bakin ƙofa. Fatima na tsayawa tana mayar da numfarfashi, idonta a waje ta zuba wa ƙawarta ta ido cikin mamaki da tsoro tare da tausayawa. Farida ta rufe Alƙur'ani mai girma ta sauko cikin murmushi ta rungumi Fatima ta ce, bismillah. Ta kai ta har bakin gado ta zauna da ita, fuskanta cikin matuƙar farin ciki ta zauna kusa da ita ta rungumi Fatima ta ce, I really missing you my true friend. Fatima kallonta take har yanzu cikin matsananciyar mamaki da al'ajabi. Farida ta hura mata iska idanuwa ta ce tare da ɗaya ta ɗaga mata hannuwa ta ce, ya dai? Ya dai? Kina cikin kwanciyar hankali? Farida ta hura mata iska a ido ta ce tare da ɗaya ɗaga mata hannu ta ce, ya dai? Wannan kallon fa sai ka ce kika fara gani na ko na canza miki ne? Fatima ta share hawayenta wanda ma bata san lokacin da ya zubo mata ba na tausayin ganin inda Farida of all people ta dawo. Na ce dan ma bata ganta lokacin da ta dawo daga cikin ta dawo skeleton ta ba. Wallahi tallahi da sai ta je ba tausayin da ta yafi haka. Paris of all people. Farida kin iya shege fa. Farida ta ce, Fatima, kin ga inda Allah ya dawo da ni ko? Alhamdulillah komai ya dawo daidai, amma na ga rayuwa. Fatima ta kamo hannun Farida ta ce, my friend, what happened? Farida ta basu da tambayan Fatima dan ma ba ta son tuna rayuwanta na Isiyalangwa, bare har ma da ta ba da labari. Ya riga da ya wuce, goma ma ya zama past tense kawai dai. Ta kawo Fatima abin sha, hira sosai suka yi akan zancen makaranta, duk da Fatima ta dage sai ta ji labarin Farida. Haka ta tsakura mata kaɗan daga ciki wanda take ganin za ta iya gaya mata. Fatima bata bar gida ba sai yamma, cike take da matuƙar mamakin sauyin da aka samu a wajen Farida, kamar ma ba ita ba. Ko da ta koma gida labarin da ta ba wa iyayenta kenan, mamanta ta yi mamaki matuƙa, ta ce insha Allahu za ta je har gida ta yi mata barka. Bikin Fa'iza na gabatowa, Farida kuma tana ta murmurewa a hankali. Dadi ya ba da wadataccen kuɗi aka mata siyayyan kayan sawa da su kayan shafanta, duk da tana nuna cewa ba ta buƙatan abu mai tsada don rayuwa kanshi guda nawa ne take. Kowa mamakin sauyinta yake, san ma ta daina girman kai kuma ta rage buri a rayuwarta. Ta je gidan mahaifinta Ta wuni, sai dare Shamsuddin ɗin ya ɗauko ta darar wajen da ya fara ganin ta, ya wuce da ita inda yake aiki da. Bata iya ce mishi komai ba sai bin shi kawai da kallo da kuma ƙauna. Sun jima a wajen cikin hirar soyayya da shirya yadda rayuwar aurensu zai kasance kafin nan suka dawo gida. Sarkin Ishiyalanga ne ke zaune a karagan mulkin shi yana juyayin mutuwar babansa wanda ya ada. Sannan kuma yana mamakin mutuwar Chief. Ya ɗauki ƙaramar Nokia phone ɗin shi mai touch, ya fito da namban Malam Abdullahi da ya karɓa ranar da za su bar garin, ya danna mishi kira. Yana zaune a ofis ɗin shi ya ga call ɗin Chief, ya ɗauka ya kara wayar a kunne har da sallama don ya ma manta. Suka gaisa, sarki ke gaya mishi mutuwan Chief. Shiru ya yi kamar ma ba zai ce komai ba, can ya ce, "To Allah ya kyauta." Daga nan dai ya ce wa sarki to Allah ya yana son a taho mishi da mahaifiyar shi arewa, ya kuma ba shi labarin ya samu aiki sosai. Sarki ya mishi murna tare da ba da saƙon gaisuwa ga Farida. Farida ta kai wata guda da dawowa da take tana samun kulawa da shike ya kamata, duk abin da ya kamata tsaf. Ta canza, kamanninta ma na da ya ɗan fara dawowa. Ta cika kamar ma ba ita ce abin tausayi a kwanakin baya ba, sai dai kan raman da har yanzu ma bai gama cikewa ba raman nan. Fatan jikinta kan mai sheƙi da silbi ya fara yin kyawu sosai sosai, ƙazuwa kuma kan ya warke, babu shi ba labarin shi, tamkar an yi ruwa ɗauke. Kullum abin mamaki take musu a gidan, sauyinta kullum ƙara fitowa yake, sai ka ce ma an ɗauke ta kacokan ne an canza ta. Duk wani shige-shigen da ya kamata ma a yi a makaranta don ta koma an yi. Cikin sa'a kuma Alhaji Almustapha mai jama'a ne kuma ma mai faɗa a yi hakan. Ya taimaka masa sosai wajen gama komai akan lokaci. Ranar Monday aka saka ran za ta koma makaranta. Finally, finally, Alhaji Almustapha ya warke kamar ma ba shi ba, ya koma wajen aiki. Ya yi matuƙar mamakin ganin ƙoƙari da Shamsuddin ya yi wajen kula da kamfanin. Bai samu wani kuskure a gefen Shamsuddin ba. Ya jima sosai a zaune kan kujerar shi mai tsayi yana juyawa cikin tsananin tunanin abin da ya kamata ya yi. Hannayen shi riƙe da haɓa. Shamsuddin ne ya sallama ya shigo, a natse ya samu waje ya zauna bayan uban gidan nashi ya nuna mishi wajen zama. A hankali ya gaida shi, kanshi a ƙasa kamar ma zai rusuna mishi saboda girmamawa. Alhaji Almustapha ya ce, "Abin da ya sa na neme ka guda biyu ne zuwa uku. Na farko dai so nake in maka godiya bisa ga namijin ƙoƙari da ka je wajen ganin ka dawo da Princess gida. Ka yi ƙoƙari sosai, ka sadaukar da farin cikinka don ganin ka ƙwato ta, sannan baka gaya min ba don tunanin halin da zan shiga. Ka gwammaci ma kai ka sha wuya akan ni in shiga wani halin. Hakan ya ƙara nuna min cewa kai mai amana da alƙawari ne. Duk da abin da ta yi maka bai sa ka bar ta cikin wahala ba. Na amince da soyayyar da kake mata 100%. Samun masoyi na asali irin ka sai an tona. Allah ya sani tun ranar da na fara ganin ka a joint ɗinku na ga irin kallon son da kake ma Princess ɗina, na ji ka kwanta min a rai. Na fara fatan ina ma a ce kai za ta aura, don ina da tabbacin za ka riƙe min ita tsakaninka da Allah. Alhaji ya ɗaura min kai, astaghfirullah. Allah ya ɗaura min son Princess wanda ko kaina bana so haka. Kusan in ce maka ita ce rayuwata, ita ce farin cikina. Na gode sosai Shamsuddin, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. Allah ya cika maka burinka, ya nuna min lokacin da za ka yi aure da ita, in ga ta samu nagartaccen miji irinka. Alhamdulillahi, duniya makaranta. Tafiyan da ta yi ya zame mata makaranta, halayyanta gaba ɗaya ya canza, ya dawo na kirki. Gashi ta daina sakarcin da take yi, ta daina duk wani shashanci da take yi, ta dawo kamar ba ita ba. Alhamdulillahi for that. Sai kuma magana ta gaba shine zance riƙon ƙwarya da na baka office. I'm really embracing. Na zo na samu komai. Na zo na samu komai daidai inda ya kamata. Duk da ka yi tafiya na tarar da komai intact. I'm really happy. Na ji daɗi haka, na ji daɗin hakan. Kuma hakan ya nuna min cewa you are a capable of handling this office and my daughter. Gaskiya da riƙon amana yana da kyau sosai. Mutane ne ba sa ganewa. Duk abin da gaskiya a ciki baya zuwa ko'ina. Duk abin da ba gaskiya a ciki baya zuwa ko'ina. Ina horonka da ka riƙe wannan gaskiya da riƙon amana naka, za ka ji daɗin rayuwa nan gaba. Once more, na gode ƙwarai. Sai magana na ƙarshe akan zancen aikinka. What is your plan now? Shamsuddin ya so saka ya ce, "Ban da wani plan da ya wuce aikin da nake yi tun farko." Are you comfortable with that? Alhaji ya tambaye shi cikin gyaran zaman shi.
So yake ƙara tantance Shamsuddin. I'm very comfortable. Ina son aiki na, zan ci kuma gaba da tuƙa ta tunda dai Allah ya sa ta dawo. Alhamdulillah, Alhaji ya faɗa cikin zuciyar shi. Ya nisa ya ce, as a graduate bai kamata a ce kana matsayin direba ba. Direba ma na wacce kake da burin aure nan gaba kaɗan. Amma dai ya yi shiru yana tunani, ya ci gaba da magana. Ina son ka koma makaranta ka yi masters ɗinka a abin da ka karanta. In ya so sai ka ci gaba da janta na ɗan wani lokaci kafin nan ka fara karatun fully. Kamun nan ka fara karatun fully zuwa lokacin ni kuma zan ga abin da ya kamata in yi a kai. Za ka iya tafiya. Na gode sosai, Shamsuddin ya faɗa tare da miƙewa. A fito lafiya, ya faɗa hannuwan shi na abin buɗe ƙofa, wato mabuɗin ƙofa kenan. Shamsuddin, Alhaji ya kira shi cikin girmamawa, ya amsa tare da dawowa cikin ofis ɗin sun koyar da kanshi. Kar ka manta kai ɗan gidana ne ba ma'aikaci ba. Za ka dinga kai Princess makaranta a matsayinka na ɗan uwanta ne ba direba ba a wannan karon. Tun ba yau ba na ji ka kwanta min a rai. Ƙaunar da nake maka kamar mun haɗa jini. Allah ya maka albarka, ina alfahari da kai. Na gode sosai Alhaji, Shamsuddin ya faɗa cikin jin daɗi. A'a, ba Alhaji ba, Daddy za ka dinga ce min. Inda su faɗin suke ce min don kai ma ɗana ne. Sosai Shamsuddin ya ji daɗi, ɗauke da murmushi ce, na gode Daddy, a huta gajiya. Ya fice a ofis ɗin yana ƙoƙarin kiran Farida ya bata labari. Alhaji Almustapha bin ƙofan yayi da kallo cikin jin daɗi da ƙaunar Shamsuddin a cikin ransa. Albishirinki, ya faɗa daidai tana ɗaukar wayar ba tare da ya tsaya jin abin da za ta faɗa ba. Goro, ta bashi amsa tana ƙoƙarin wanke hannayenta a cikin kicin don gama kwashe tuwonta kenan. Wayar ta saƙale a wuyanta tana amsawa cike da fara'a. Dadinki ya dawo, dadina. Dariya take ce da shi ta ce, dadina ne ni kaɗai, kai ma ka sani bana sharing ɗin shi da kowa a da, amma a yanzu tun da girma ya zo na amince ya zama daɗin mu duka, shi ma dan kai ne. Dariya ya fashe da shi ya ce, oh su Farida an girma, da fa jin kanki kike kamar wata ƙaramar yarinya, ki ta iya shege da shagwaba, ke ga ƙaramar yarinya ko? Amma yanzu fa ha. Duka duka nan wurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Yanzu ta girma ba hali ta yi wanda iya shegen yanzu baƙonta wanda yake haɗa ta azumi ɗin nan ya ƙara shikenan dai. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abubuwa za su kasance. Kamar yadda kuka sani, suna na Sadiq Namiji One. Don haka ku bi ni a cikin littafi da gaba, kakku tunanin cewa littafin da ya kare, wallahi tallahi da saura. Kuma fa ba kaɗan ba fa, akwai tafiya mai ɗan tsayi ne, amma dai bai kai na baya ba. To,